Musayar Ruhi kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Hajiya Fulani yau ita ce da aiki, kamar ko da yaushe ta shirya tsaf ta nufi fat ɗin Sarki Jabir. Tana shiga ya miƙe daga zaunen da yake, zai shiga bedroom. Cikin sauri ta sha gaban shi, dandanan hawaye suka cika idanuwanta ta ce, "Don Allah mai martaba, idan wani abu na yi maka ka sanar da ni, tsayin wasu shekaru ba ka kula ni, idan ka sake ni ne ka sanar da ni don Allah na san matsayina." Tsaki ya ja ya bi gefen ta ya wuce ba tare da ya ce komi ba. Sosai zuciyarta ta ƙara shiga ƙunci, jikinta ya yi sanyi sosai. Fita ta yi daga fat ɗin jiki babu ƙarfi. Tana shiga fat ɗinsu ta nufi bedroom kai tsaye. Duban ta Fadila ya yi cikin damuwa, sannan ya maida duban shi kan Fadila. Kafin ya ce komi Fadila ta ce, "A'a yaya, ba sai ka ce komi ba, mu ci gaba da yi wa mom addu'a. Allah ya yi mata damuwarta ka ji." Daga haka ta miƙe cikin damuwa ta shiga bedroom, shi ma miƙewa ya bar fat ɗin baki ɗaya. Sosai hankalin Hanan ya yi matuƙar tashi saboda jin sautin kukan Hamud da ta yi a cikin bedroom ɗin Ammi. Kasa kwanciya ta yi, hakan ya sa dole ta fito ta nufi bedroom ɗin Ammi. Bayan ta ji fitar Hamud ɗin, bakinta ɗauke da sallama ta shiga. Jin sallamar Hanan ya sa Ammin saurin share hawayen fuskarta. Zama Hanan ta yi, fuskar ta ɗauke da matuƙar damuwa. Duban Ammin ta yi cikin rauni murya ta ce, "Amina, tabbas akwai damuwa a tare da ku da Yaya Hamud. Don Allah Ammi, me ke faruwa? Ko da ba zan iya yin komi ba wajen kawo mafita ba, amma zan iya yin addu'a. Don Allah Amina, me ke faruwa ne?" Ajiyar zuciya Ammi ta sauke ta ce, "Haba Hanan, babu komi kin ji? Kin sai dai halin rayuwa, wata rana farin ciki, wata rana baƙin ciki, dole akwai haka cikin rayuwa. Kar ki damu kin ji, zai mu je zuwa zai wuce insha Allah nan kusa." Jinjina kai Hanan ta yi ta ce, "Haka ne Amina, amma baki sani baki saba ɓoye min komai ba, duk abin da yake damun ki kafin su Yaya Hamud su sani ni na sani. Ina tunanin dan na kasance mace ɗaya tak a cikinsu shi yasa kike faɗa min damuwarki, su kuma ki ɓoye musu. Amma yau gashi Amina tana ɓoye min damuwarta, amma tabbas zan shiga damuwa sosai. Yayana Hamud wanda yake sakar min fuska ya yi min murmushi idan ina cikin damuwa ya sa ni farin ciki. Yau gashi yana cikin damuwa, ba ni da hanyar saka shi murmushi. Tabbas dole na shiga damuwa." Miƙewa ta yi jiki a sanye za ta bar bedroom ɗin. Har ta kai bakin ƙofar Ammi ta ce, "Hanan, dawo ki zauna." Komawa ta yi ta zauna cikin sanyin jiki. Yi mata nuni ta yi da ta kwanta saman cinyarta kamar yadda ta saba. Babu musu ta kwantar da kanta saman cinyar Amin. Ajiyar zuciya Ammi ta sauke sannan ta ce, "Tabbas ina da damuwa Hanan, kuma damuwar a kanki ne. Sauran kaɗan ki kammala karatunki, da kin gama aure zaki, ban san ko kina da wanda kike so ba, ni kuwa bana son tauye miki dukkanin abin da kike so, amma ba zan ji daɗi ba idan baki auri wanda nake so ki aura ba. Tsayin shekaru nike jiran wannan ranar, amma ba zan iya tursasa ki ba, duk da faruwar hakan zai tona wani sirri wanda bana so ya fito, amma yin hakan shine zai dawwamar min da wacce nike tsananin ƙauna a tare da ni har abada. Duk da cewa zan fuskanci ƙalubale sosai a cikin masarautar nan, amma zan jure don cimma burina. Kin ji damuwa ta Hanan. Shi kuma Hassan ban san meye damuwar shi ba, ni ma ya ƙi sanar da ni, hakan ya sake saka ni damuwa." Tashi zaune Hanan ta yi ta share hawayen fuskar ta ce, "Ammi, ko da akwai wanda nike so kamar raina, wallahi zan fitar da shi na amshi zaɓin ki, zan kuma yi farin cikin zaɓin Amina, balle kuma babu kowa a tare da ni. Ammi, karatuna na saka a gaba. Amina, na amshi zaɓin ki tun yanzu. Amina, ki yi farin ciki. Shi kuma Yaya Hamud mu yi ta mai addu'a, babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. Sannan Amina, wani sirri ne zai tono, kuma wace irin matsala za ki fuskanta?" Murmushi Ammi ta yi ta rungumo ta cikinta ta ce, "Kar ki damu, zuwa lokacin za ki san komi. A yanzu ba ni da amsa. Na yi farin ciki sosai kuma na sake yi ma Allah godiya da ya bani ke a matsayin 'ya a gare ni. Allah ya miki albarka, tashi ki je ki kwanta kin ji." Murmushi Hanan ta yi ta sumbaci kuncin Ammin sannan ta miƙe ta yi mata sai da safe sannan ta fita. Jiki sanye ya Hamud ya shiga fat ɗin nashi, bin inda aka jera kayan abinci da na motsa baki ya yi, sai ya sake jin damuwa ya cikin bedroom ɗin shi ya nufa. Yana shiga ya rage kayan jikin shi. Ya shiga wanka tsayin lokaci sannan ya fito yana dafe da marar shi saboda yadda yake jin ciwo. Ko yaya ya motsa.
Shiryawa ya yi cikin shigar bacci sannan ya fito bedroom ɗin Hamidat ya shiga, zaune ya same ta tana yin waya da Momsi ta. Cikin sanyin murya ya ce, "Idan kin gama ki fito falo ina jiran ki." Juyawa ya fita wajen abincin ya nufa. Ledar da ya gani a gefe ya buɗe, kaji ne manya guda biyu a ciki da yogurt mai sanyi, sai kuma nau'ikan abinci kala-kala a wurin. Kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi ya yi sabida yadda ya ji zuciyarsa ta sake shiga ƙunci sosai. Tuno maganar Ammi ya yi da alƙawarin da ya yi mata akan zai ci abinci, hakan ya sa ya shiga ya zuba abincin. Cikin sanyin jiki ya fara ɗibar abincin. Yana ci ba don yana jin daɗin shi ba, sai don alƙawarin da ya yi wa Ammi kawai ya sa yake ci. Daidai lokacin Hamidat ta fito, a hankali take taku kamar mai tausayin ƙasa, sanye take cikin kayan bacci masu bin jiki, duk ya bayyana surar jikinta sosai. Tana ƙarasowa ta zauna dab da shi. Sosai kwantar da kanta ta yi saman kafaɗar shi, ta ɗaura hannunta saman sumar ƙirjin shi wadda ta kwanta luf. Cikin lokaci kaɗan ta ji kasala ta mamaye jikinta. Ajiyar zuciya Hamad ya sauke ya ce, "Ya kamata mu ci abinci ko?" Shagwaɓa fuska ta yi ta ce, "Jikina babu ƙarfi, please ka bani." Rumtse idanuwan shi ya sannan ya ce, "Shikenan, gyara zaman naki a haka sai na ba zai yiwu ba." Gyara zaman da ta yi, ledar kajin ya dawo ya buɗe, duban kajin yayi ya ce, "A'a my dear, wannan ba su da amfani a gare ni a yau. Ka bari sai zuwa ranar da ka warke, a ranar ne zan ji ni a matsayin cikakkiyar amarya, ba yau ba, yanzu irin abincinka zan ci." Sosai maganar ta daki zuciyar Hamud, amma bai ko iya cewa komai ba. Nashi abincin ya shiga yi har ta ƙoshi. Bashi nashi abincin ya shiga yi har ya ƙoshi, sannan ya miƙe ya nufi bedroom ba tare da ya ce mata komai ba. Yana shiga ya kwanta saman bed, idanuwan shi na kallon sama, hawaye suka shiga gangarowa ta gefen fuskar shi. Babu jimawa Hamidat ta shigo cikin bedroom ɗin. Hawa ta yi saman bed ɗin ta kwanta saman ƙirjin shi, ta shiga shafa sumar ƙirjin. Ganin hawaye na sauka ta gefen fuskar ta ce, "Haba my dear, ni fa kar ka ga laifina, ina iya gaskiyata na faɗa. Idan na ɓoye maka na je kuma na aikata kuskure fa, yaya za ka ɗauke ni? Wallahi ba zan iya jure lokaci mai tsayi ba tare da samun kulawar namiji ba my dear, ka faɗa ka fahimta, na ƙosa na matsu da zuwan wannan ranar. Yawancin dare ina kasa yin bacci sabida tasowar sha'awata, tuna ka kawai zan yi na ji yanayina ya canza my dear, balle yau ga ni ga ka, don Allah ka sa na samu sassauci ko yaya ne, tunda har ka ga na iya furtawa duk irin kunyar mace tabbas akwai matsala. Please help me my dear." Wani irin ƙunƙulewa ya ji zuciyarsa ta yi, ga wani irin zafi da ta shige shi. Jan numfashi ya shiga yi da sauri da sauri, dafe saitin zuciyar tashi yayi ya shiga yin magana cikin wahala. "Kar ki damu my babe, ina yi miki alƙawari ba zan bari ki cutu ba. Ko da ban samu lafiya ba zan samar miki da mafita insha Allah. Kuma yau zan yi iya iyawata na sa ki bambance sauran dararen da suka wuce a baya da wannan daren na yau." Daga haka ya jawo ta sosai ya saka bakinsa cikin nata ya fara sarrafa ta sosai, yake aika mata saƙonni cikin salo a haka kamar zai iya aiwatar da komai amma kiss. Ita ko Hamidat sosai ta rikice, sake mannewa take yi a jikin shi sosai, ya tsinci kanshi da jin tausayinta. Zamewa ya yi daga jikin shi ya shiga toilet cikin sauri. Tashi ta yi zaune ta kasa sauke numfashi sosai, take cikin tsananin buƙata. Shi ko yana shiga zama ya dafa kanshi yana sakin muguwar ajiyar zuciya. Ga zafin zuciya yana ji sosai kamar zuciyar tashi za ta ƙone sabida zafi. Tsayin lokaci sannan ya ɗauro alwala ya fito, bai kalli inda take ba ya shimfiɗa abin sallah ya tada sallah. Sauka Hamidat ta yi daga bed ɗin ta bar cikin bedroom ɗin cikin wani yanayi. Shi ko Hamud kwana ya yi sallah a wannan daren, haka Muhammad da Ammi duk suna yi mai addu'ar samun lafiya. Washe gari misalin ƙarfe 3 na yamma Doctor ya iso Nigeria, kasancewar tun jiya ya taso. Hamad ne ya je filin jirgi da kanshi ya taho da shi. Ko da suka isa cikin masarautar nan fa gulma ta tashi, kowa yana tambayar me wannan ɗan Chanan ya zo yi cikin masarauta a yau. Kiran Jakadiya Hajiya Mariya ta yi cikin fat ɗinta, ita ko Hajiya tana cikin fat ɗin. Duban Jakadiya suka yi, Hajiya Mariya ta ce, "Jakadiya, tabbas akwai abin da ake ɓoye mana a cikin masarautar nan. Na ga Hajiya Salma ta shigo cikin masarautar nan jiya a fusace. Hadima Larai ta ce min ta ji Tana cewa Gimbiya Hamidat ba zai yiwu ba, ba za ta bari 'yarta ta zauna da miji irin mai matsala ba ta Hamud ba, tabbas akwai wuta a ƙasa. Dubawa daga airport aka wuce da shi asibiti wai ya samu accident. Sai gashi ya dawo babu alamar ciwo a jikin shi. Sai kuwa Mai Martaba ya fara ƙoƙarin hana aiwatar da al'adar shimfiɗa farin ƙyalle. Bayan haka Gimbiya ta ce tana yin jini sai nan da kwana 6, bayan kowa ya san yanzu ba a yin haka, ana tsara komai a yadda ya kamata. Lalle akwai wani abu. Akwai kam, ni zan rikita komi. Jakadiya, ina so ki duk yadda za ki gano mana wani abu. Idan kika yi hakan kina da kaso mai tsoka, ni kuma zan je wajen Hajiya na zuga ta, sai na rikita komi. Tashi Jakadiya ta yi ta ce, ni kuwa sai na gano muku komi. Fita ta yi cikin sauri, fat ɗin Hamud ta nufa. Zaune ta samu Hamida, ita ma hadimanta ta gaida ta ta yi cikin girmamawa, sannan ta ɗan zauna jim. Bata ga alamar cewa Hamud yana cikin fat ɗin ba, hakan ya sa ta tashi ta fita zuwa fat ɗin Ammi. Nan ma babu Hamud da Hammad, sai Ansar da Hanan zaune. Gaida Ammi ta yi sannan ta ce, Allah shi taimake ki, Allah ya ƙara miki lafiya. Dama zuwa ne na tambaya, na ga an yi baƙo, mai ya kamata a kawo mishi, tunda na ga shi ba ɗan Najeriya ba ne, dole a samu bambancin cima. Dubanta Ammi ta saki murmushi ta ce, a'a, wannan baƙon Hussein ne, kuma lamari ne na aikinsu, don haka shi ya tanadar mishi komi, kuma kin san halin Hussein, baya son ana shiga cikin harkar shi. Idan kuma za ki shiga to je ki tambaye shi, babu ruwan Hajiya Kilishi. Zaro ido Jakadiya ta yi ta ce, ina ina na isa Yarima Hamad, a'a, na barki lafiya. Da haka ta miƙe ta fita, bin ta Hanan ta yi da kallo, sannan ta dubi Ammi ta ce, Amina, ni fa gaskiya wannan jakadiyar ban fa yarda da ita ba, ta fiye gulma. Murmushi Ammi ta ce, ai ba ma ita kaɗai ba, akwai su da yawa, ke dai ki sha'anin gidan sarauta sai a hankali. Tsaki Ansar ya ja ya miƙe ya ce, Allah ya sa na kama mata tana gulma na, wallahi daga ranar sai na saka an canza mata kamanni. Daga haka ya bar falon a fusace. Girgiza kai Ammi ta ce, shegiyar zuciya kamar Hussein, shi dai Hassan babu ruwan shi. Murmushi Hanan ta yi ta ce, haka ne, amma shi kuwa akwai jin kai da miskilanci. Murmushi Amin ta sake yi ta ce, ai wannan jini ne Hanan, sarauta gaba da baya, kin ga kuwa dole a yi jin kai. Murmushi Hanan ta sake yi ta ce, haka ne kam. A fat ɗin Hamad, doctor yake duba Hamad tun da ya zo yake yin aikin har dare, amma kamar babu nasara. Misalin ƙarfe 9 na dare doctor ya duba Hamud da Hamad ya ce, gaskiya sai dai a yi haƙuri, na yi duk abin da ya kamata na yi, amma waɗannan jijiyoyin sun riga sun mutu kwata-kwata, ba za su sake aiki ba. Ka yi haƙuri, zan baka magani, za ka daina jin ciwon marar. Kafin ya ƙarasa Hamud ya miƙe ya ce, ba na buƙatar maganin naka, na gode. Hamad, ka sallame shi, ka sa a kai shi masaukin shi, zuwa safe ya koma China. Ku je ku dawo, ina son magana da kai. Ganin yadda ran shi ya ɓaci ya sa Hamad yin abin da Hamud ya ce. Bayan ya sallame shi ya dawo, zama ya yi kusa da Hamud ɗin. Idanuwan shi sun yi ja sabida tsananin ɓacin rai. Kafin Hamad ya yi magana, Hamud ya dube shi cikin damuwa ya ce, ɗan uwana, a yau ina so ka nuna min ƙarfin dangantaka. Na san babu alfarma a gare mu tsakanin ni da kai, amma a yau zan roƙe ka alfarma, na kuma san za ka yi min ita, saboda girman alfarmar ne ya sa na roƙe ka. Ka san duk abin da nake so kai ma shi kake so, na tabbata da hakan, a yau ma zan sake tabbatarwa. Hamad, ina so ka yi auren sirri kai da matata Hamidat. Ko ita ba na son ta san haka. Idan ka yi haka zan. Dakata Hamud, ba zan yi ba, ba kuma zan iya ba. Kai ka san ba ni da ra'ayin mace, balle matarka Hamidat, yarinyar da na yi matuƙar tsana. Ina, gaskiya ba zan iya ba. Miƙewa Hamud ya yi ya share hawayen fuskar shi ya nufi hanyar fita. Ja yayi ya ce, tabbas a yau na tabbatar da cewa Hamad ba zai iya yi min musayar ruhi da ba. Hamud, ka sani idan na rasa Hamidat tabbas ina zan saka za ka rasa ni. Dama iya haka ƙarfin dangantakar mu take, duk da rayuwa da muka yi a ciki ɗaya kuma lokaci ɗaya, dama ba uwa ɗaya ce ta haife mu ba. Ba zan yi ji damuwa don ka ƙi ceton rayuwata ba, amma ka sani tabbas zan tafi na barka. Hannu ya saka zai buɗe ƙofar, Hamad ya yi saurin kamo hannun shi. Duban shi ya yi yadda hawaye suka wanke mai fuska. Share mai hawayen ya yi ya ce, zan yi maka duk yadda kake so, amma ka sani zuciyata ba ta son Hamidat.
Ajiyar zuciya Hamid ya sauke ya ce, "Hakan nake so, duk ranar da ka so ta ba zan iya yafe maka ba. Ina ji a jikina zan warke nan gaba insha Allah zan saki Hamida saki ba tare da kowa ya sani ba. Za mu je a ɗaura maka aure da ita a yau tunda ba ta da idda a kanta. Zan dawo na ce mata na mayar da ita kuma na samu lafiya. Za ka zama miji a gare ta amma na sirri. Duk dare za ka je mata a matsayin ni ne, kuma ya zama dole ka kusance ta a matsayin ni ne. Tabbas zan ji babu daɗi a cikin zuciyata, amma hakan zai fi min sauƙi akan a ce wani ne ta aura. Duk ranar da na warke za ka sake ta ta dawo gare ni komin daɗewa." To fa, ana wata ga wata. Masu sauraro, sai in ce mu kasance tare da ku a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin.